Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an kaddamar da rabon takardun neman shiga sabon aikin sabon Hisba a Kano, wacce za a kafa ƙarƙashin gidauniyar Ganduje. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. An kaddamar da fitar da takardun neman aiki a sabuwar ƙungiyar Hisba mai zaman kanta da aka kafa ƙarƙashin gidauniyar Ganduje a Kano. An gudanar taron ne a babban birnin Kano, inda aka bayyana cewa ƙungiyar za ta yi aiki domin hidimawa addini da gudanar da ayyukan jin kai. Legit ta rawaito cewa shirin ya samu jagorancin fitaccen jagoran jam'iyyar APC Honorable Baffa Babba Dan Agundi tare da tsohon kwamandan Hisba na jihar Kano Sheikh Harun Bin Sina. Matakin ya janyo cece-kuce a tsakanin jama'a, inda wasu ke ganin hakan na iya haifar da rikici ko rarrabuwar kawuna a Kano. Sheikh Haruna Bin Sina, wadda yake jagorantar shirin, ya bayyana cewa kafa Hisba mai zaman kanta na da nufin samar da wata sabuwar hanya ga mutane da aka dakatar daga aikin Hisba da gwamnati. A cewar sa, kusan mutum 12,000 ne suka rasa makaminsu a baya, kuma wannan tsarin zai ba su damar ci gaba da hidimawa al'umma. Ya ce wannan ba hukuma ba ce ta gwamnati, ƙungiya ce ta sa kai da muka kirkiro domin neman falalar Allah. Ba mu adawa da Hisba ta gwamnati. Bin Sina ya nana ta cewa ƙungiyar ba ta da wata manufa ta siyasa ko rikici, sai dai hidimawa da tsare tarbiyya bisa koyarwar addinin Musulunci. Duk da bayanai masu jagorancin ƙungiyar, rahotanni sun nuna cewa akwai fargaba a Kano, musamman daga waɗanda ke kallon wannan a matakin a matsayin wani sabon salo na siyasa a jihar. Wasu mazaunan Kano sun bayyana damuwarsu cewa kafa wata Hisba ta daban na iya haifar da rikice-rikicen siyasa. Wani lauya a Najeriya, Hamza Nuhu Ɗantani, ya yi suka kan kafa sabuwar Hisba ta gidauniyar Abdullahi Ganduje da za ta yi. A saƙon da ya wallafa a Facebook, lauyan ya ce wannan yunkurin na iya haifar da rikici ko kuma amfani da ƙungiyar wajen tada hankalin jama'a. Ya ce yunkurin raba fom na shiga Hisba mai zaman kanta babu abin da ya raba shi da ta'addanci da kuma shirin tada hankalin jama'a a Kano. Ya kamata DSS ta kama duk wadda ke raba waɗannan fom ɗin. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.